Sahihul Bukhari. Wato yau ɗaya. Yau mun gara mu za mu shiga wani babi ne a cikin Sahihul Bukhari. A ɗaga shi haka yake, Alam Bashir kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari. Inda za mu shiga shine wai wani babi ne a cikin Sahihul Bukhari. Babin wai sunan shi babu fadlil faqari. Wato babi ne na falalar talauci.
Za a karanta shi da lalura kawai.
Babu fadlil faqari, wai babi ne na falalar talauci, irin yadda talauci yake da falala shine ake bayanin shi anan. Bari ka ji da wanda suka fara. Ka shiga cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu thalis, hadisi na 6454. Wai qalat an Aishata, Aisha qalat ta ce, ma shabi'a alu Muhammadin munzu qadimal madinata min ta'ami burrin thalatha layalin tiba'an hatta qubida. Wai iyalan gidan manzon Allah, wai tun da aka zo Madina, daga manzon Allah wayo hijira ya dawo Madina, wai ba su taɓa cin ƙayataccen abinci kwana 3 jere da juna ba har manzon Allah ya gama rayuwar shi ya koma ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. To tambayar da zan yi, shin ku wannan hadisi da Allah wani sako yake isarwa?
Kwarai ko.
Idan kuma wannan abun sunna ne, yaya ba ku yi? Ga dai hadisi ne kwance cikin Sahihul Bukhari.
Kwarai ko.
Kuma idan aka ce wai falala ta talauci, to me yasa kuke roƙon rufin asiri a wurin Allah har kuka dage kuma kuke neman kuɗi? Duk wanda ya samu dama yanzu cikin ku zai sai mota, zai yi tafkeken gida, zai yi abubuwa na kecere ni, amma kuma ga falalar talauci cikin Sahihul Bukhari. Ba ku san falalai ne kawai akai? Eh? Mu dai fatan mu Allah ka wadata mu kuɗi masu yawa masu albarka, manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje, mata masu kyau masu imani, aljanna ɗiba horko. Amma kuma yanzu wannan hadisin dai ban ga kuna aiki da shi ba. Kuma kakkamance dama shi Bukharin nan, ka san su ne suka kawo cewa fa manzon Allah ya rasu ya bar bargonsa jingina wurin Bayahude. Kamar da hadisin shi yana can 2916, shine aka ce tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin bi 30 sa'an min sha'irin. Cewa wai har ya rasu bargon shi na jingina wurin Bayahude, kuma ya anso tiya kama a ce kwano 30 na abinci.
Kwarai kuwa.
Kama a ce ya anso kwanon masara 30 ya ba da bargon shi jingina. Yana daga cikin falala ta talauci. Shi yasa wata magana in an yi ta ai sai ka rasa to wai menene amfanin yin ta. Kamar yanzu hadisin jiya da muka karanto, bari ka ji wani abun mamaki dangane da shi wancan hadisi. Ka san jiya mun karanto hadisi na cikin Sunan Tirmidhi na 326 ko, wanda ya ce sahabbai wai sun taru, Abdurrahman bin Aufin shi ya daha masu giya suka sha suka yi tatul har suka zo sallah, suka ɓace a cikin sallah, suka rikice, aka gaza karatun sallah ma. Kuma aka ce shi wannan wai haɗa Aliyu aka yi abun, wai shi Sayyidina Aliyu shine ma ya jagoranci sallah bayan sun sha giya. A ƙaryar da ke akwai cikin Sahihul Bukhari. To baka san wani abun mamaki ba, akwai abun da na faɗa wani zai mamaki, da na ce kuma lokacin ayar hana shan giya ta sabka suka yi wannan abun, wani sai ya ga kamar ƙarya kai. Wallahi malam, magana na haka take. Yadda suka tsara abun, sun ce ayoyin hana giya sun zo ne kashi kashi har kashi huɗu. A cikin Suratul Nahli akwai wa min samratin nakhili, sun ce nan labarin giya ne, duk da wannan aya ba ta yi magana giyan ba, amma su a fassara su zan bi maka. To daga nan sai suka ce sai aka saukar da wa yas'alunaka an babu wa aurin yas'alunaka anil khamri wal maisir. Da aka saukar da yas'alunaka anil khamri wal maisir, wai nan ma dai sahabbai wai ba su bar shan giya ba, duk da cewa gashi an ce kulfi ma ismun kabirun, akwai babban laifi. Wai shine sai suka shata shine lokacin sallan nan, shine sai aka saukar da wai aya ta 3, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. To ba su bari ba sai da aka saukar da aya ta 4, shine can ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru, can ƙarshen ta da aka ce fajtanibuhu, sai suka ce in tahaina in tahaina. Kenan kaga sanda suka sha giya suka yi sallai fa an saukar da qul fihi ma ismun kabirun, an saukar da inda aka ce babban laifi ne. Na ce maka ba sahabi wanda zai ga an ce ma abu ismun kabirun, babban laifi, kuma ya je aikata wannan abu.
Gaskiya ne.
Kuma alarma idan ka je Ibnu Majah shi kuma hadisi na 3980.
Shi kuma sai ya ce akwai mutane guda 10 an tsine masu waɗanda suka yi mu'amala da giya. Daga cikin waɗanda aka tsine ma, bari lissafo maka su. Na farko, bari mu karanta lafazin hadisin cewa ye qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce lu'inatil khamru, wato ala asharati aujihin, wato an tsine wa waɗanda suka yi mu'amala da giya, ga sunan mutum 10. Na farko, bi ainiha, ita asalin giye an tsine mata albarka ce ɗaya.
Ɗaya.
Wa asiriha, da kuma wanda yake sarrafa giya an tsine mashi albarka.
Biyu.
Sai aka ce wa mu'tasiriha, da wanda aka sarrafa mawa, wa ba'iha, da kuma wanda yake sai da giya, wa mubta'iha, da kuma wanda aka saida mawa, wa hamiliha, da mai dakon giya, wal mahamulati ilaihi, da kuma wanda aka yi madakon, wa akili samaniha, da wanda ya ci kuɗin giya, wa sharibiha, da wanda ya shata, wa saqiha, da wanda ya ba da aka sha.
10.
To kuma ga sahabbai kun ce sun sha giya.
Kuma lu'ina ta tabbata.
Kuma ga tsinuwa an yi magana kai. Ai shi yasa ina tabbatar maka, shi yasa kaji ina cewa wani abu ne kamar gidan giya ake zanna ana shirya shi.
Wallahi.
Dan wannan abun ba na masu hankali bane.
Ba na hankali ba ne.
Duk wanda ya liƙa masa habbai wannan mummunan abun, to billahi azim bai ganin mutuncin musulunci kwata kwata. Dan shi musulunci kana cire sahabbai ka cire annabi, ba shikenan magana ta ƙare ba?
Shikenan.
Ya tashi daga aiki. Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda ka alaramma, bari mu gangara wurin masu tambaya. Barka da shigowa. Barka da zuwa dan uwa. San an daga ba, bari a tsallake shi.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Kabiru daga Libya.
Malam Kabiru daga Libya, ya Libya?
Wallahi Libya alhamdulillah, an wani lafiya.
Alhamdulillah, ya yan uwa da abokan arziki?
Ba lafiya lau, ya ƙoƙari, ya ibada?
Alhamdulillah da godiya.
Ya tone tone?
Ga ina ana ta yi.
To Allah taimaka. To harin ma shi annabi Muhammad lokacin da aka ce ya ji aikin hajji ya hanka raƙumi 100.
Na.
To lokacin ne ya talauce ne goko yana da mene arzikin ne?
Ai su ne ya kamata a tambaya, kuma abun wata 2 ne da 'yan kwanaki aka ce ya yanka raƙumi 100 a wajen hadaya, sannan kuma sai aka ce kuma can bayan wata biyun nan da 'yan watanni kuma sannan ne ya rasu, sai aka ce ya bar bargo jingina. Ai shi yasa abun kwata-kwata hankali bai ɗauka shi, dan uwa.
Gaskiya ne.
Wallahi bai ɗauka shi aran ma.
Hankali bai ɗauka shi sam sam. Duk yadda ake cewa ai yana da kyau a yi shiru, a'a, shiru wallahi ba ta yi.
Gaskiya ne.
Shin wai ƙaryar nan ba yaɗa ta aka yi ba har ta yawa haka?
Ƙwarai ko.
To me za na ita ma gaskiya ita yaɗa ta?
Ta yaɗa ta. Gaskiya ne.
Dole ya yaɗa ta.
Dole a yaɗa ai.
To kuma ya kamata a yi sai to can ice, in ba haka na ba ne sai to can ya karya ta mana.
Eh, to ai ka san akwai abin da hadisin da ba su iya tankawa.
Ƙwarai.
Ai zaɓe suke yi, sai wanda suka ga wani ɗan laushe laushe sai su ɗauko, sai su ɗan yi ribabi su wuce. Ai ka san dalili? Saboda ai al'ummar da suka tara, wani a duniya bai da sana'ar da ke kawo mai taro da kobo, wannan al'ummar da ya tara nan yake yin wa'azi yana haɗa shi da cuwa-cuwa. To in ya sake ga kasuwa kuma ba a san shi ba kwata-kwata, bai iya sai da komi ba duniya. Shi tsakanin shi da kuɗi ya kashe su, amma bai san ya ake juyawa su ƙaru ba. To saboda haka dole ne ya tare waɗanda suke taruwa. Ai shirin ce ba ta yi, malam. Shi yasa kake gani wata sa'a suna yin haushi ai.
Wallahi. Ai ya kamata su yi to su ce ɗaya da biyu, amma kawai tsakani Allah wa'azi yake wai ke wai. Ai ba wa'azi bane wannan suke.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
To wani aya zamanin shi wa'azin shi gama bai ɗauko na aya karanta ce annabi Muhammad talakan.
Babu wannan aya har ya gama rayuwa bai samunta.
Wallahi ba sa mata, kuma mutane ba su yarda suna da hankali.
Ai kaga aya ce ma karar ta ce maka wa wajadaka a'ilan fa, shine alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada. Can da aka ce wa wajadaka a'il alam yajidka yatiman fa'awa, wannan kaga na maganan maraya ne. To kafin ta sai da aka ce wa wajadaka a'ilan, shi Allah ya same ka talaka, fa'agana, sai yayi maka wadata. Ka tuna Allah ne ya ce Annabi Muhammadu mawadaci ne.
Ƙwarai ko.
To ina tabbatar maka in dai maganar wadata ne, ko mai kuɗi na duniya ya ce wane mai kuɗi ne, to ka tabbatar da cewa wannan ya tabbata mai kuɗi.
Gaskiya ne.
Yanzu ai muna da mai kuɗi na ɗaya a duniya ko? To wannan mai kuɗin kawai ya buɗe baki ya ce kai, wane mai kuɗi ne, to wallahi sai ka tadda wannan mutumin ba na wasa bane. Ko mai kuɗin mu na Najeriya, na nan Afirka, wanda gare mu, wanda shine mai kuɗi na Afirka na Kano, Ko shi ya buɗe baki ya ce wane mai kuɗi ne, wallahi tallahi ya tabbata kahi ƙarfin ka jingina da bargo. Ko ba haka ba?
Haka yake.
To balle Allah ne ya ce Annabi Muhammadu mawadaci ne, ya ce mu muka wadata shi ma. Fa agna, Allah ya ce na same ka baka da shi, na wadata ka.
Ƙwarai ko.
Ai maganan nan ba ta yi malam. Ina ganin network ɗin shi yayi tsalle, network ɗin shi yayi tutsu. Ya ce har abada ba su samu ayar da za su ce Annabi talaka ne.
Ba su samu.
Ba za su samu ta ba. Barka da shigowa. Alramma, bari mu taho waya wajenka.
To, akwai mai sako na farko.
Na'am.
Ya ce salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Ali Abdullahi.
Na'am.
Sojan Ƙur'ani in ke shi kenan.
Na'am.
Daga birnin Fatakwat.
Na'am.
Ya ce ina yi wa ambasada fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya ƙara nasara.
Amin.
Allah kuma ya saka maka da dubun alkhairi.
Amin, muna godiya.
Ya ce Allah kuma ya ƙara ma da'awan nan albarka.
Amin.
Ya ce da'awa tana shiga lungu da saƙo-saƙo. Allah ya sa alheri.
Gaskiya ne. Ka ce sunan shi Ali Abdullahi.
Ali Abdullahi.
Sojan Ƙur'ani.
Sojan Ƙur'ani.
Daga can Fatakwat.
Yawwa.
To muna godiya sosai, Allah ya ƙara nasara, Allah shi ƙara taimako.
Amin.
Allah shi ƙara ɗaukaka da kariya, Allah ya sa kuma a rabu da wannan aiki lafiya.
Amin, amin.
Albarkacin Alƙur'ani.
Amin, amin.
To bismillah.
Mai saƙo na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Suna na Rabiu daga Adamawa Gurin.
Na'am.
Ya ce ambasada, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ka jure akan wannan da'awa.
Gaskiya ne.
Nasara tana samuwa.
Gaskiya ne.
Kuma ana ci gaba yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
An wayar da kan al'umma ta kowane ɓangare.
Gaskiya ne.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya sa masu gadonka su fi ka yadda ka yi.
Amin. Allah ya amsa, Allah ya amshi addu'a. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka da kariya.
Amin, amin.
Dan uwa, barka da shigowa. Alhamdulillah, ya ƙoƙari. Malam Ibrahim mai rariya kawo Kaduna. Alhamdulillah, muryarka ta yi ƙasa, muna nema mu shawo kan. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Alhamdulillah, gashi kuma yau ka samu, duk da dai muryarka ta yi ƙasa, amma muna maka fatan alkhairi, muna godiya, Allah ya ƙara nasara. To alhamdulillah, ka ce Malam Lawai da Magaram ina gaida shi, ina kuma yi masa fatan alkhairi, muna godiya sosai. Muryar Malam Ibrahim ta yi ƙasa.
Ta yi ƙasa.
Ta yi ƙasa, ina ga daidai wurin da yake ne. To karanto mana tambayar gaba da nan ma.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Suna na Siraja Daɗi.
Na'am.
Ya ce ina yi wa namijin duniya fatan alkhairi.
Na'am.
Hassada ba ta hana zuma zaƙi.
Haka yake.
Allah ya kare mana kai ambasada.
Amin. Muna godiya.
Ambasadan ma na duk duniya baki ɗaya.
Amin. To muna godiya.
Domin malam duniya kake faɗakarwa.
Gaskiya ne.
Kuma duniya tana ji tana ƙaruwa.
Gaskiya ne.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. To muna godiya sosai da wannan jinjina da kai da kuma fatan alkhairi. Kuma muna roƙon dukkan abin da ka roƙa mana na alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya a ciki da mu da masu sauraro ga baki ɗaya.
Amin. Amin. Amin.
Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ƙwarin gwiwa dangane da wannan aiki, ya taimake mu.
Amin.
Ya sa wannan sauka yadda muka ɗauko ta lami lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu zauna a nan kawai mu ji alarma ya ce minal jinnati wan nasi.
Ansa.
An kai ƙarshen sauka.
Allah ya amsa mana.
Allah ka nuna mana.
Amin.
Allah ka nuna mana wannan rana muna cikin lafiya da kwanciyar hankali.
Ko ran Allah ya shi rayuwar mu, alhamdulillah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi kuwa.
Gaskiya.
Allah ya ƙara mana nasara, balle mun ƙara daɗewa insha Allah.
Amin. Allah ya ansa.
Allah
Allah.
To alarma, bismillah.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ismail Hamisu.
Na'am.
Mutumin Dan Musa ne.
Na'am.
Nan ƙauyen Ɗan Musa ne, kusa da Ɗan Musa garin yake.
Na'am.
Ya ce, malam, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Malam, muna jin da'awa tana shiga saƙo saƙo, kwararo kwararo, ko ina.
Gaskiya.
A ci gaba da bugawa malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa. Kai ma muna maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara nasara ya kuma ƙara taimako ya kuma taimake mu akan abin da muka sa gaba.
Amin, amin.
Na'am.
Yawwa, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ambasada, barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi da kai da al'ummarka baki ɗaya.
Na'am.
Ya ce ambasada, nasara fa tana samuwa fiye da yadda ake tunani.
Gaskiya ne.
Idan akwai wani matsayi wanda ke sama da ambasada na zaman lafiya, to in Allah ya so da yana nan tafi a gare ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin Allah ma ya riga ya naɗa ka.
Gaskiya.
Lokacin ne bai hito ba wanda zai bayyana suna.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah, muna godiya dan uwa, kai ma muna yi maka fatan alkhairi. Akwai yan uwa da yawa su ma waɗanda alaramma suna ta ƙoƙari ba su samu ba na ƙasashe daban-daban.
Gaskiya ne.
Akwai Malam Abubakar Kamaru, tun da aka fara tafsirin nan yake bugawa. Ka san shi farko da ya ji da'awa ta Alƙur'ani ta kowa ya taho hannan.
Gaskiya ne.
Lokacin ba a kammala wannan studio ba.
Kwarai kuwa.
Ya zo ya yi fatan alkhairi ya koma.
Gaskiya ne.
Haka kuma wannan fara wannan tafsiri bayan komawa shi. To yana ta ƙoƙari ya samu ya kira, bai kira ba. Akwai yan uwa da yawa, akwai Alhaji Zakariya Usman Hari da ke garin Gombe, shi ma ya buga, ya buga, Allah bai sa ya samu ba.
Ai akwai mutanen Chad ma malam.
Mutanen Chadi ko?
Suna iya ƙoƙari kusan kullum.
Gaskiya.
Suna yi, suna ƙoƙari yadda ya kamata, amma dai Allah bai sa har yanzu suka samu ba.
Gaskiya ne. Akwai Burhama daga Sharma, Sharma can dan Sudan ne.
Sudan ne. Lalle mutanen Sudan su ma sun jaraba ba su samu ba da dama.
Shi ma To amma insha Allah su ci gaba da jarabawa, duk wanda ya buga bai samu ba kar ya sare.
Kwarai ko.
Ya ci gaba da yi. Yanzu ga Malam Nazifin Malam jiya ya bugu ai. Kuma ya ce tun da aka fara yake bugawa.
Mutumin Jibiya ne ko?
A mutumin Kano, wanda ya ce ana ta addu'a Allahumma izzal islam wal muslimina.
Kwarai ko.
Ya ce gashi Allah ya anshi addu'a kuma sun ba sa so.
Ba su yadda ba.
To shine.
Kuma addu'a ce.
Eh. To Allah ma bari mu cike wannan minti ɗayan namu da yi ma ƙasa addu'a.
Gaskiya ne.
Muna fata duk inda ake fama da matsalar tsaro, Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen ta.
Amin.
Duk wasu waɗanda suke fata su kawo wa ƙasa fitina, muna fata Allah subhanahu wataala ya shirya mana su.
Amin, amin.
Idan da addini suka fake, muna fata Allah ya shirye su.
Amin.
Idan sun fake ne wato da ta'addanci irin na daji, muna fata Allah ya shirya mana su.
Amin.
Hatta ƙananan maɓarnata waɗanda suke saƙe cikin al'umma, muna fata Allah ya shirya mana su.
Amin.
Duk mutumin da bai da niyyar shiryuwa, muna fata kuma Allah subhanahu wataala ya tsare al'umma daga sharrin shi.
Amin, amin.
Ma'aikatan tsaronmu na ƙasa waɗanda suke ta ƙoƙari, irin sojoji, 'yan sanda, immigration, custom, duk wani jami'in tsaro da yake ƙoƙarin gudunmuwa wajen kawo zaman lafiyar ƙasa, muna fata Allah shi taimake shi. Wanda yake da gurɓatattan niyya kuma muna fata Allah ya shirya shi.
Amin,
In ba mai shirya ba ne kuma muna fata Allah ya mana maganin sa.
Amin.
Albarkacin Alkur'ani. Lokaci yayi halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.